أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Juma'a, daren Asabar, 7 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 8 da watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A jiya mun kwana a aya ta 79 a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Yasin. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Yau za mu tashi aya ta 80, sai Allah ya ce:
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allah ya ce: allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara. Ubai subhanahu wa ta'ala shine wanda ya sanya muku min ash-shajari al-akhdari, daga watan ice wanda yake al-akhdar, wanda yake tsanwa, ice mai ɗanyi. Sanin kowa ne itace, watan siffar da Allah ya siffantar da su shine suna ba da kala ta tsanwa ko? To Allah ya ce shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya fitar muku daga itace wanda suke tsanwaye, itacen da suke da ɗanyi, amma kuma sai a samu huta a cikin wannan itacen. Jama'a mun fahimta? Ka dibi yadda ice yake fitowa daga cikin ƙasa, idan aka kace shi sai wannan iccen ya dinga ba da wani abu na huta. Allah subhanahu wa ta'ala duk duniya shi iya wannan abun. Allah ce wato fa'iza antum minhu tuqidun, sai ga ku kudiyan Annabi Adam kuna kunna wannan hutan da wayannan itace. Ubangi subhanahu wata'ala yana tambayar mu a wata aya cewa wai shin kun ga itace huta da kuke kunnawa, a antum anshatum shajaratuha am nahnu munshi'un?
أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Allah ce shin kun ga wuta da kuke kunnawa, a dafa muku abinci ku ci, a yi maka Lipton ka sha, a yi maka waina ka more. Allah ce wai shin wannan hutar itacen da ake dafa wa'annan ababen, ku ne kuka kera su, kuka kirkiro su, ko musu Allah subhanahu wataala mu ne muka kirkira su? Jama'a mun fahimta? To Allah ce allazi ja'ala min ash-shajari al-ahdari nara. Allah shine wanda ya sanya daga icce wanda yake tsanwa busashe, sai Allah ya fitar da huta daga wannan abun. Allah ce fa'iza antum minhu tuqidun, sai ga ku kudiyan Annabi Adam kuna kunna wannan itacen, sai ku samu wuta, ku dafa abinci ku ci, ku gasa raguna ku more. Allah ce duka wannan ni'ima ce da ya isa ku gano cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta da abotawa a rayuwa, kada haɗa shi da wani a cikin bauta. Sai Allah ya ce:
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadir? Shin yanzu wanda ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai, Shin baya da iko ko kuma ba mai iko ba ne ala ay ya khaluqa mithlahum, akan ya halicci wasu halitta kwatankwacin sama guda bakwai? Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya kera sama ba tare da ya ga wani ya yi ba, ya koya daga wajensa. Allah shi ya kera ƙasa ba tare da ya ga wani yayi ba, ya kora. Shi yasa a diyawa irin wannan ayoyin Ubangiji subhanahu wataala yana kawo waton kalma ta halitta da kuma insha'i, cewa shi ya fara wannan abun. Duk duniya ba wanda ya taba kera sama, Allah ya gani daga gunsa ya ɗauko model shi Allah ya halitta. Duk wanda zai wata halitta sai dai ya ɗauka cikin model kin Allah ya yi amfani da shi. Jama'a mun fahimta? To Allah ya ce aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal ardi biqadir ala an yakhluqa mithlahum? Ashe wanda ya halitta sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai, shin bai zamanto mai iko akan ya halicci kwatankwacin su ba? Ai tunda Allah ya iya halittar sama da kuma halittar ƙasa, duk wani abu mai sauƙi ne a rayuwa. A antum ashaddu khalqan am as-samaa?
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Allah ce a antum ashaddu khalqa, yanzu shi ku, shin ku ne kuka fi tsananin halitta, shin ku ne kuka fi wuya gun halitta, ko kuma sama da Allah ya halitta? Ka kalla da kai da sama wanne yafi waye halitta? Ka dibe da saman nan take, yadda Allah ya shimfiɗa ta tun daga bangon gabas har na yamma, kudu da arewa, ko ina akwai ta. Allah ya sanya mata wata, ya sanya rana, ya sanya tauraru. Ka kalli yadda aka halicce ta kuma ba ta da gimshiki ko kaɗan wanda ya tallabe ta. Sannan kuma duk tarihin duniya ba a taɓa lokacin da aka ce an waye gari ga sama ta samu matsala, bari a tattara a je a ba ta agaji. Amma ka dibi yadda Allah ya halicce ka, ka samu rashin lafiya ko ka samu ciwon ido ko kuma ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon hauka da makamancin wannan, amma san ba taɓa targaɗa ba a rayuwa. To Allah ce ka kalla wai da kai karan kan kai da Allah ya halicce ka da sama wanne ne ya halitta? Ba shakka sama ta ɗan Annabi Adamu yar halitta. To shine Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard, yanzu shin wanda ya halicci sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai ba tare da ya ga wani ya ba ya kokaya daga gare sa, bai zamanto mai iko akan ya halicci wata halitta kwatankwacin sama da sama guda bakwai da ƙasa ba? Allah ya ce bala. Allah yana ba da kansa da kansa amsa, ya ce Allah yana iya yin wannan, kuma Allah ya yi. Wa huwa al-khallaqul alim, Ubangiji shine watan khallaq ala wazni fa'al, siga mubalaga, mai yawan halitta a rayuwa, mai yawan kirkira al'amurra shine khallaq. Allah yana yawan halittu a rayuwa. Duk wata halitta in ka gani a rayuwa ta Allah ce. Allah ya maka sama, baka bai wa Allah ko dala ba. Ya maka ƙasa, bai wadatar ba, sai da ya sanya duwatsu ya ɗaure wannan ƙasar, ya ce an taimi da bikum, gudun ka ta gudu da ku. Allah ya sanya kuma ruwa a cikin ƙasa, ya sanya ruwa a sama, ya sanya maka wata da rana, ya sanya maka dare da wuni, ya halitte ka, ya maka baba, ya maka mamma, ya maka ƙauna, ya maka yaya, ya maka matar da za ka aura, ya maka abokane a rayuwa. Shin Allah bai maka komai ba a rayuwa? An ƙare. Huwal khallaqu, shi Allah shine wanda ya ƙware wajen halitta, sannan kuma alim, Allah masani ne cikin al'amuransa baki ɗaya. Ba wata halitta a rayuwa face Allah ya san a inda take, a inda take rayuwa, kuma Allah ya san matsalarta a rayuwa. Sabanin gwamnati da za a kafa, duk wata gwamnati a duniya sai an waye gari ba ta san bukatuwar ɗan wanda take mulka ba, ko ta sanin ba za ta yi ba, amma shi Allah ya san buƙatar kowa a rayuwa, kuma yana baiwa kowa abin da ya ga dama. Sai Allah ya ce
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
fa subhanallazi
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Allah ya ce innama amruhu idza arada shay'a, yadda al'amarin Allah yake, ku fahimci Allah, idza arada shay'a, idan Allah yayi nuhin zartar da wani abu a rayuwa, an ya kula lahu kun fayakun. Allah yana cewa wannan abun kasance, sai Allah ya ce wannan abun ya kasance a rayuwa. Jama'a mun fahimta, idan Allah ya ga damar baka wani mukami a rayuwa, dare ɗaya sai a rasa duk yadda aka yi, ga wani na so, ga wani na so, ga wani na so, sai Allah ya ce kai zaka, kuma sai a waye gari kai za a naɗa wallahi. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Cikin daki guda za ku fito da mutum, Uwarku ɗaya, mahaifinku ɗaya, amma sai Allah ya kaddara ƙanan ku ne ƙarami, sai Allah ya kaddara ya samu duniya na kana ta wahala wallahi. Sai ka dawo kana karɓa daga wajensa. Arada shay'an ya kula lahu kun fayakun kenan ko? Allah ya ce ya zama to sai ya kasance. Shi yasa idan kana son ka watan ka huta wannan rayuwar, to ka daina wa bayin Allah hasara cikin abin da Allah ya yi. Duk wani mai wata ni'ima a rayuwa, wallahi ba wanda ya baiwa kansa wata ni'ima. Kowa ganin kansa da wannan ni'imar. Ba malamin da ya ci ya baiwa kansa karatu, ko kuma akwai? Allah ne ganin dama. Mutum nawa ka zo makaranta ka tarar da su kuma ka wuce ka bar su, suna ba su kilguwa. Mutum nawa kuma suka zo suka barka ka suka wuce ka? A ɓangaren kasuwanci, mutum nawa ne zai shiga kasuwanci yau kuma ya tara abin da sai ka mutu baka tara shi ba? A ɓangaren karatun boko, mutum nawa ne zai zo ya fara karatun yau, ka ga shi kanan ku ne lokacin da kuke college, lokacin shi bai ma san yadda ake sa wando da kyawu ba, amma kuma sai a zo a waye gari cikin garin ku zai mulke ku. Nawa aka yi? Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah ya ce abin ya kasance, sai Allah ya kasance wallahi. Mun ba ku labarin yadda aka yi haihuwar annabin Allah, Annabi Isa. Mahaifiyarsa fitowa ta yi ta biya buƙata bakin gari, sai ga ta ga mala'ika Jibril. Allah ya aiko shi a siffar mutum, a siffar mutum ya zo. Tana ganin shi, qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Tana ganin ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsarin mai rahama ya kare ni daga sharrinka, in kunta taqiya, in har kai mai ji tsoron Allah ne. To da ga ta firgita, ta tsorata, bata saba tsayawa da maza tana fira ba. Ka san idan mace bata saba tsayi da namiji ba, a duk radda wata munasaba ta kama ta tsayuwa da shi, wallahi karkarwa za ta dinga yi. Ba haka ba ne? Idan mace yariya da ta taso aka ba ta tarbiyya bata iya tsayi da maza ba, bata saba ba, duk radda ta tsaya da namiji ran zaka ga jikinta yana karkarwa. In ba Allah ya kiyaye ba, kafin ku rabu ta kai dar maza ne sun fi a kilga wallahi. Amma idan Allah ya haɗa ka da ‘yar bana bakwai, wallahi kafin kai mata kallo ɗaya ta yi ma goma gaba ɗaya. Allah ya dacar da mu. To mara ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ya ce inna ma ana rasulu rabbiki.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Kala ya ce inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aiken ubangijinki ne, ni fa ba mutum ba ne, mala'ika ne. Shawan mata ba ita ba mu ba shawa. Allah ne ya aiko li ahaba laki gulaman zakiya, dan ne miki kyauta wadda ba kya iya maida wa Allah subhanahu wataala. Allah zai baki gulaman, wani irin yaro kuma zakiyan, mai tunani, mai ƙwaƙwalwa a rayuwa. Sai ta ce mi?
قال إني أعوذ بالرحمن قالت أنى يكون لي ولد قالت أنى يكون لي غلام وقد بلغت ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Qalat anna yakunu li waladun. Wa lam yamsasni basharun wa lam Qalat anna yakunu li gulamun, tace wai ya za a yi ni daban da aure kuma bana karuwanci, ban saba tsaya da maza ba, a waye gari gani ga ɗan ɗa, abin mai girman gaske. Kai a ƙarshe hadisin Annabi Muhammad ya ce tana tsaye sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wannan mala'ikan ya hura a jikinta, a cikin hijabinta ya hura iska, yana hura sai ga ta ciki wata 9. Nan take ga cikin wata 9, kuma a ranar ta haihe sa, a ranar ya yi magana, a ranar aka ba shi annabta. Inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. A Maryam ma Allah ya ƙara faɗa. Sai Allah ce fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda mulkin sammai a hannunsa yake. Allah subhanahu wataala mulkin sama guda bakwai da abun da ke cikin sammai gaba ɗaya a hannun Allah yake. Fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay, mulkin duk wani abu a rayuwa ga hannun Allah subhanahu wataala yake. In Allah ya ga dama yau kin sai ka mutu, sai ka mutu, kuma ba wanda isa ya mai doka wallahi. In Allah ya ga dama yau kin nan sai Allah ya ce sama ta zubo da ruwa, kuma ba wanda ya sai ya tsira ta wallahi. A lokacin ruwa kuma sai Allah ya ce ruwa su tsayar, dukkan majalisar dokokin nan wallahi ba su iya taruwa a zo a sambule a yi a zauna a yi mitin a ce yau za su saukar da ruwa, wallahi ba su iyawa.
Ba wanda ke yi. To Allah ce fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay. Tsarki ya tabbatar ma Ubangiji wanda yake cancanta, wanda yake riƙe da mulkin kowane al'amari a rayuwa. Wa ilaihi turja'un, sannan kuma ga Allah ne za a koma ɗi bayan ɗaya. Kowa zai koma ga Allah subhanahu wataala. Ba malam, ba shugaba, ba Alhaji, ba ɗan dako, ba mai fati, ba kowa sai ya tafi. Kuma ba wanda zai zo a ritar, kowa zai zo wa Allah a daidai lokaci ne. Kana mutuwa kiyama ka ta tsaya wallahi. Man mata qamatu qiyamatuhu, in ji malumai. Duk wanda ya mutu to kiyamarsa ta tsaya. Yanzu kuma zai je yayin rayuwa hayatul barzakhiyya. Wannan rayuwar fa muqaddima ce ga rayuwar da za a yi bayan an tashi, domin ba a tabbatuwa a nan. Jiya mun karanto kafirai za su dinga tambayan man ba'athna min marqadina haza, waye ta damu daga wurin barcinmu muna morewa an ta damu. Kuma wallahi akwai ni'ima, akwai azaba. Idan ka aikata aikin ƙwarai to madalla da kai abin da ka aikata ne, in kuma ka tarar da musiba abin da ka zo da shi ne. Allah ya datar da mu. Ƙarshen suratu Yasin kenan ko? Za mu shiga suratu Saffat. Suratu Saffat sura ce makiyya bi ittifaqil ulama. Dukkanin malamai sun yi ittifaqin cewa sura ce makiyya, tana cikin jororin surar makiyya. Sannan kuma suratul Saffat ta sauka bayan suratul An'am a wajen jerin saukar surori, ba tartibin Qur'ani ba, tartibin saukar da surori daga suratul An'am sai suratul Saffat da aka sauka manzon Allah. Bayan ta suratul Luqman ta sauka, da haka ita ce sura ta 56 a jerin saukar surori ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, ita ce sura ta 37. Jama'a mun fahimta? Ta 37 a Ƙur'ani, gun sabkarwa ta nawa? Ta 56. Ta da adadin ayoyi guda 182. Wajen malaman Busra suka ce aya guda 181. Babban abin da take karantarwa, tana karantar da tauhidi, kamar dukkanin surorin da suke sauka garin Makka suna karantar da mutane abin da ya shafi waton tauhidi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe surar ne da labari akan mala'iku, sannan kuma Allah ya ci gaba da ba da labari akan abin da ya shahi aljannu. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari kan abin da ya shahi tashin alkiyama da kuma sakamakon da za a tarar a gobe alkiyama. Ubangiji ya ƙara biyowa da wani labari da yake bayani kan imani da kuma tabbatar da aƙida, domin duk abin da za a yi a rayuwa in babu aƙida aikin banza ne. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kissa ta watan mai imani, masu imani da kuma kafirai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labarin annabawa irin Annabi Nuhu, sannan aka ba da labarin Annabi Ibrahim, aka ba da labarin annabin Allah Annabi Ismail, aka zo da kissar annabin Allah Annabi Musa da Harun, sannan aka rihe aka zo da kissar Annabi Ilyas, aka zo da kissar Annabi Lut. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya karkare zancen surar da abin da ya shafi bayani irin taimakon da Allah ya wa annabawansa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarka da ke cikin wannan sura, ya kuma ba mu ikon fassara ta alal manhajil kitabi was sunna. Farkon sura sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Allah ya ce wasaffati saffa. Ubangi subhanahu wata'ala ya ce ina rantsuwa da mala'iku waɗanda suke tsayawa sahu-sahu, suke daidaitawa gun sahunsu. Jama'a mun fahimta? Allah ya yi rantsuwa nan, wawul kasami ce, rantsuwa Allah ya yi. Allah ya ce wasaffati saffa, ni Allah ina rantsuwa da mala'iku da suke daidaitawa a sahu wajen bautawa Allah subhanahu wataala. A horare da dama Allah ya rantse da mala'iku. Idan ka diba Mursilat, Allah ya rantse da mala'iku ne. Nazi'at, Allah ya rantse da mala'iku. Shi Allah yana da damar ya rantse duk abin da ya ga dama. Kuma malamai suka ce idan ka ga Allah subhanahu wataala ya rantse akan abu, to abun abu ne mai girma gun Allah subhanahu wataala.
Ba kowane ƙaramin abu ba ne Allah yake rantsuwa da akansa. A'a, idan kaga Allah ya yi rantsuwa akan abu, to ana nuna mana cewa wannan abun abu ne mai girma a rayuwa. Sai Allah ya ce wasaffati saffa. Allah ya ce ina rantsuwa wato da mala'iku wanda suke tsayawa sahu, suke daidaita sahu wajen ibada. Ya tabbata a hadisin Imamu Muslim alaihi rahmatullahi ta'ala, hadisin Huzaifatu dan Yamani, Allah ya kara masa yarda, yake cewa shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa fuddilna ala nasi bi thalasin. Allah ya fifita mu akan sauran al'umma da ababe guda uku. Jama'a muna fahimta? Annabin Allah ya ce Allah ya fifita al'ummar shugaban halitta Annabi Muhammad da ababe guda uku. Abu na farin, ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ika. Allah ya sanya tsarin sahunmu wajen ibada kamar yadda mala'iku suke yin sahu wajen bautar Allah subhanahu wataala. Yadda kaga muna tsayawa sallah, liman ya zo shiga ya shiga gaba ya ba da sallah, haka mala'iku suke tsayawa sahu su daidaita a sama ta baku suna bautawa Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Akwai masu sallah a cikinsu, akwai masu tasbihi, akwai masu karatun Alkur'ani. Su mala'iku bayun Allah ne, ba ayan Allah ba ne, kamar da watan Qurayshawa a jahiliya suka faɗa, suka ce ai ɗiyan Allah ne mata. Sai Allah ya ce musu kai, yanzu sai Allah ya rasa abin da zai doka ya ba ku ɗiya maza, shi Allah ya riƙe ɗan ɗiya mata. Allah ce tilka idan qismatun diza. Anan ho an yi rabo, an yi ha babba da ha karama. Eh, kusa ha babba da ha karama, an yi zalunci cikin al'amarin kenan. Allah ya kare mu. To su mala'iku la ya'kuluna wala yashrabun, ba sa ci ba sa sha. Sannan kuma Allah ya halicce su da haske. Allah subhanahu wataala ya halicce su da haske. To shine Allah ya rantse da mala'iku. A wani hadisin da Imamu Muslim ya ƙara fitar da shi, hadisin Aba Hurairah in ban manta ba, Allah ya ƙara masa yarda, annabi ke cewa ala tasufuna kama tasiful mala'ika, ala tasufuna kama tasiful mala'ika. Ashe ba za ku daidaita sahunku ba kamar yadda mala'iku suke daidaita sahu inda rabbihim, gun ubangijinsu. Manza ce ba za ku daidaita sahunku ba irin yadda mala'iku suke daidaita sahu. Qulna wa kaifa ya rasulullah? Muka ce ya annabin Allah, yaya ne mala'iku suke daidaita sahu? Hadisin Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Sai annabi ke cewa yutimmuna sufufal mutaqaddima, suna cika sahun farko, suna fara cika sahun farko. Har yanzu akwai mutanen da ba su iya daidaita sahu ba wallahi. A gun sallah har yanzu daga cikin bayin Allah masallata, wallahi wani bai sanya ake daidaita sahu ba. Za ga wani zai zo watan yayi bege bege kamar ɗakin mahaifiyarsa masu cikin masallacin Allah, wai ya daidaita sahu. Wani zai zo kaga yayi wani bishigi kamar dan ƙwallo, kamar gardiyan ya tsaya, abin ba tsarin kallo. Wani zai zo kaga ya buɗe cinanuwa gaba ɗaya kamar ya shiga layi Nigelec, abin ba tsari. Annabin Allah tsayawa yake ya bi mala'ikai watan sahabbai ya daidaita sahunsu. Har ma wata ran ya buga wani ƙirji, wani sahabi ya turo kirjinsa, manzo Allah ya buga sa, ya ce la tasuffunna sufufakum aw la yakhlifanna Allah baina qulubikum. Ko ku daidaita sahunku, ku zamanto kuna daidaita sahu da kyawu, ko Allah ya watan zu ya juya zukatanku. To ya ake daidaita sahu? Shin epol ce ake daidaitawa ko kuma yatsu? Masu ka ce annabi abin da yake faɗawa a haɗa yatsu da kuma dudduge, dudduge da dudduge su sun haɗu. Da haka a gun daidaita sahu gun sallah, ijiyar ƙafarka da ijiyar ƙafar wanda kuke guri guda dole sai sun haɗu. Idan ba ku yi wannan ba ku haɗa sahu ba. Dole sahunku watan ƙafafunku su haɗu, dudduge da dudduge, a haɗa dudduge da dudduge, sannan kuma a haɗa ƙwahuri su haɗu wuri guda, sannan kuma kafol efol ta haɗu wuri guda. To idan kuka yi wannan kuma kun daidaita sahu. Allah ya ji kan masallacin nan. Wani bawa Allah ya zo masallaci, to akwai wani mai ɗan hali ne sai ya zo ya yi babake ne cikin masallaci, ya taushe na kusa gare shi, ya matse sa, ya ce har wajen Allah ma sai an nuna isa. A masallaci wa ɗaki Allah sai an nuna a ka isa. To da kowa zai da sahu yadda ya kamata, to da ba a samun khalal a cikin sallah. Yau na daga cikin musibar rashin daidaita sahu, wasu wasi na shigowa cikin sallah. Idan ba a daidaita sahu yadda ya kamata, wasu wasi shiga yake cikin sallah. Shi yasa mu za ci kakkubar wata kafa saboda shirin zai iya shiga. Kakkubar kafa. To Allah ya rantse da mala'iku masu daidaita sahu. To.
Allah ya dace da mu. Sai Allah ya ce fazzajirati zajra. Ubangiji subhanahu wataala yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke watan ashab girgije tsawa. Akwai mala'iku na musamman da Allah ya keɓance domin su dinga kula da ruwan sama. Jama'a mun fahimta? To wa'annan tsawa da wannan ruwan, idan ana ruwa kana jin ana cida ko wannan cida tsawa ce ta mala'iku da suke wa ruwa, ce ba nan ba za ku yi can kaza wuri kaza. Sai Allah ya sanya a buga ruwa sabon gari gefen zogi, Allah ya ce kada a yi. Sai a buga su waton gendarmerie kuma Allah ya ce kai ta cikin gendarmerie koyi ta kada a yi ruwa. Sai ga abun gashi nan an yi nan ba a yi ba. To mala'iku suke ma ruwa tsawa su ce hanya kaza za ku bi, wuri kaza za ku buga ruwa, kuma wallahi ba su ƙetarewa. Sai ka ga gidan makwacinka gashi da an yi ɗanyen ruwa kuma gidanka babu ruwa. Al'amari na Allah ne, al'amari na Allah ne. Allah ya ce to ya rantse da wa'annan mala'iku wa'anda suke bugawa ruwa tsawa, suke buga girgije ya tai wuri kaza ya saukar da ruwa. Sai Allah ya ce fattaliyati dhikra. Allah ya ce kuma yana rantsuwa da mala'iku wanda suke yawan karanta ambata, suke karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi kina nuna maka cewa mala'iku ba jahilai ba ne, sun yi karatu, sun yi karatu. To ka dibi siyakin ayar, Allah ya ce wasafati safa, sai aka ce fazzajirat, sai aka kawo fa'un. To miye mawqif ki ta malaman nahawu? Can farko wawun aka kawo, suka ce ita ma wannan fa'un kasami ce Allah yake, matsayinta aikin wawun take yi. Yadda wawun kindan ta kasami ce, haka su ma wannan fa'un ta kasami ce. Rantsuwa Allah yake yi, ba wawul ba fa'ul ataf bace, a'a Allah ya kata ne dan rantsuwa. Domin ana maka cewa shi alqur'ani iyaka ƙarshen balaga kenan. To sai Allah ya ce inna ilahakum lawahid. Miye silar rantsuwan? Akwai abin da Allah yake so ya cimma. Tabbas Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne. Da su mala'ikun da suke daidaita sahu, da kuma mala'ikun da suke buga girgije su yi masa tsawa, da shi kansa girgije da ruwan da suke sabka, da su mala'iku masu karatun gaba ɗayanku da ku da kuke amaki karatun, Allah ce inna ilahakum lawahid. Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne kawai. Ubangijinku abin bautarku abin bauta guda ne. Wannan raddi ne wa kafirai da suke cewa manzo Allah aj'al al-alihata ilahan wahida. Yanzu annabi sai ya sanya Ubangiji ɗaya, duk duni mutane na da yawa, ga ƙasar Yamar, ga Sham, ga kaza, to duka Allah zai iya ɗauka shar jikinsu. To shi ne Allah ce inna ilahakum lawahid. Tabbas Ubangijinku Ubangiji ɗaya ne, shi shi kaɗai, shine al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad. Shi shi kaɗai ne, shi shi kaɗai ne, bai da tamka. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka ce wa manzon Allah, mu muna yin alloli ko da zinariya ko da icce ko da duwatsu, wai kai Allah naka ne me da zinariya aka yi shi ko kuma da azurfa? Sai Allah ce ga ya musu qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد. الله الصمد.
Na'am.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Allah ya ce qul huwallahu ahad, ka faɗa musu shi Allah shi shi kaɗai ne, al-ahad ilaynik, shi shi kaɗai ne, Allahu samad, kuma abinda kowa yana da buƙata gunsa, kowa yana da buƙata, ko ba ka ba ne? Dukkaninmu nan kowa da bukatarsa wajen Allah, ko ba haka ba ne? Kowa da bukatarsa. Lam yalid, shi Allah bai haihu ba, balantana ka raba gun ɗansa ya ce abokin ɗan ɗansa ne. Walam yulad, kuma ba a yi shi ba, balantana ka ce ai abu ɗan ubansa abokinku ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da tanka, bai da mathil, bai da tsara a duniya, ba shi da shi. Shi Allah bai da mata, bai da ɗanɗa, bai da mahaifi. Shine al-awwalu, shine al-akhiru, shine al-zahiru, shine al-batin. Allah ya datar da mu. To Allah ce inna ilahakum, abin bautarku, lawahid, abin bauta guda ne kadai, shine kuma ya kamata ku bauta wa, kuma shine al-mustahiqu lil ibada, shine wanda ya cancanta kowa ya bauta ma. Idan ka bauta ma wani wanda ba shi ba, ka zalunci kanka, ba shi ka zalunta ba. Da za ka bauta ma wani wanda ba Allah ba, kakkai tsammanin Allah ne ka zalunta, a kanka ne ka zalunta. Sai Allah ya ce rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai guda bakwai. Rabbus samawat, Shine mahalicci sama guda bakwai, wal ard, da kuma ƙasa, wa ma bainahuma, da abun da yake tsakanin sama da ƙasar. Kasan akwai halittu tsakanin sama da ƙasa ko? To duk wannan halittun Allah shine ubangijinsu, kuma kowace daga cikin suna bautawa Allah. Sai Allah ce wa rabbul mashariq, kuma shi Allah subhanahu wataala shine ubangijin inda rana take fitowa. Al mashariq kenan, mahutar rana, shine ubangijin wa'annan inda take fitowa da take faɗuwa. Kamar Allah ce fala uqsim bi rabbil mashariqi wal magharib.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب.
Inna laqadirun.
وإنا لقادرون.
Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ba sai na rantsuwa da ubangijin mafitar rana da ita take faɗuwa ba. Allah ce ba sai na rantse ba, kai da kanka ka san al'amari na Allah subhanahu wataala ne. Rana ta fito tana jiya ta komo tsakiya tana baku haske, kuma in Allah ya ga dama sai ya ce ta kuna ku ta ai zahi. Wallahi Allah hakimun ne cikin al'amarin shi. Sai Allah ya sa rana ta tako ta zo tsakiya, sai Allah ce Nijela kawai ko ta komi ya tsaya. Sai Allah ce so da ke kowa ya ɗanɗane zahin a rayuwa. Ba haka ba ne? Akwai wanda ya isa kuma ya ja da ranar? Babu shi. Allah ce inna laqadiruna, musu Allah masu iko ne akan kowane al'amari. Sai Allah ce wa rabbul mashariq, ubangijin kuma inda rana take fitowa. Sai Allah ya ce inna
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Mun ji wannan.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib. Inna nunul azma ta girmamawa. Allah ce lalle musu Allah asa Allah ya cancanta da wannan ko? Allah ce baka ga ko sarki ke ce mu muka ce, shugaban kasa ya ce mu muka ce, talaka a gidansa ya ce mu muka ce. Ba ka ba ne? To Allah ce inna zayyana sama'a duniya, musu Allah mu ne muka kawaita sama wannan ta duniya bi zinatinil kawakib, da wata irin kawa. Sai Allah ya faɗi menene kawarta. Allah ya ce alkawakib, tauraru. Sai Allah ya kawaita sama da tauraru. Kaga wannan taurarun wanda suka ce amfanin su guda uku ne. Amfanin tauraru guda nawa ne? Guda uku. Abu na farin, ado ne wa sama. Ado, ita su tauraru suna ƙawata sama ne. Kaga idan rana ta faɗu aka ce maka wata ya fito, ga tauraru a gehensa suna haskakawa, sai kaga abun yana da ban shawa, abun al'ajabi yadda aka yi aka samu ilimin larabci, ilimin nahawu a duniya. Abu Aswad Du'ali, wani bafadan Ali bin Abi Talib, wata yana kwance a gidansa, sai ɗaya take masa tambaya, ta ce ma ajmalu sama, ma ajmalu sama, ma ajmalu sama. Ta ce masa wani abu ne ya fi komi kyawu a cikin sama? Sai ya ce mata nujumu ha, tauraron su fi komi kyawu. Ta ce baba, ba wani nake nihi ba, ina ta'ajjubi ne, ina mamaki yadda sama ta haɗu ta kai kyakkyawa. Sai ce ba haka zaki ce ba, ma ajmala sama'a, mi ya kai sama kyawu. Da gari ya waye sai ya zo cewa Ali bin Abi Talib, in ba a kiyaye ba nan daga gaba Qur'ani sai ya wa mutane karatu, sai ya wuya karatu. Daga tun wuri ma gwara a ɗauki mataki. Sai ya tsara masa ilimin dabtul kalimat na nahawu kenan, yadda aka samu ilimin kenan ko. To shine Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya, musu Allah mu ne muka kawaita sama ta duniya wannan bi zinatinil kawakib, da kawa. Wannan adon Allah ya ce alkawakib tauraro ne, kamar da Allah ya ce wala qad zayyana sama'a dunya bi masabiha.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah ya ce wa laqad zayyana sama'a dunya, hakika musu Allah subhanahu wataala mun kawaita sama ta duniya. Allah ya ce bi masabiha, da waton hitiloli haske. Al-masabih jamu misbah, mamnu min as-sarf ne. Allah ya ce wa zinatinil kawakib waja'alnaha rujuman lishayatin, muka sanya su tauraron dan su zamanto abun jiha wa shedanu. A suratul Hijr Allah ce walaqad ja'alna fis sama'i buruja wa zayyanaha lin nazirina.
Allah ce haƙiƙa mun sanya wa sama watan burujan tauraru. Sai da Allah ya rantse da sama, Allah ce was sama'i zatil buruj. Allah ce ina rantsuwa da sama ma'abuciya tauraru. Kage da suke ƙawata ta. To shi da Allah yake cewa inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin kawakib. Mun ƙawata sama da haske, watan da kawa na tauraro. Sai Allah ce wa hifzan min kulli shaytanin marid. Sannan mun sanya tauraru su zamanto garkuwa, waton ganiya, abun kariya wa shaidanu do suke marid, min kulli shaytanin marid, wanda yake kangararre. Allah ya ce mun tsare saman ne da tauraru daga kowane sharrin shaidani wanda yake kangararre. Jama'a mun fahimta, Allah shi ya bi ka sanin dan annabi Adam, ya san shaida aljannu akwai shaidanu a cikin su. To sai Allah ya sanya amfanin tauraru na biyu shine rujuman lishayatin, dan a dinga jifar shaidanu daga wannan taurarun. Ya tabbata a hadisin shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, inda Ibn Jarir Tabari fitar da shi a littafinsa, yake cewa kana lishayatin maqa'id fi sama, shaidanu suna da huraren da suke tsayawa a sama. Fakanu yastami'una alwahyi, sun kasance suna kashe kunnai suna sauraron wahayi. Qala, sai yake cewa wa kanat an-nujumu la tajri, a wannan lokacin taurarun ba sa tafiya. Wa kanat ash-shayatin la turma, kuma Allah bai jifar shaidanu a wannan lokacin. Fa qala, sai yake cewa fa idza sami'u al-wahya, idan suka taka suka saurari wahayi da za a aiko wa wani annabi daga cikin annabawan Allah ko wani iko daga cikin ikon Allah subhanahu wataala, nazaru ila al-ard, sai su sauko gun ƙasa, su sauko a doron ƙasa. Fazadu fil kalimati tis'a, duk cikin kowace kalma sai su ƙara tara, sai zamanto nawa? 10. Kaga tara duk miye ƙarya ce, ɗaya ne kawai gaske. Mun fahimta? Haka suke dinga, sai su zo su kawo bokayensu, suna kawo wanda suka mallake su. Sai annabi yake cewa falamma bu'itha rasulullah, ibn Abbas, lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi, ja'ala ash-shaytan idza qa'ada maq'aduhu ja'ahu Shihab, sai abun ya canza kala. Idan aljinu suka taka sama wajen su sauraro wahayi, sai Allah ya jefe su da watan bela ta tauraro. Falam yukhituhu hatta yahriquhu, ba zai kauce ba kuma sai ya same shi ya ƙone. Idan wannan tauraron aka jeho wa aljani, ƙonar da shi yake, sai ya narke wannan aljanin baki ɗaya. Jama'a mun fahimta? To sai shaɗanu aljanu sai suka zo wajen ubansu. Ai kusa ubansu ko Iblisu. Suka zo wajen Iblis. Faƙala, sai ke cewa ma huwa min amarin hadas, ya ce akwai wani al'amari da yake son ya faru. Da ba al'amarin ba haka yake ba, amma yanzu da kun taka a jihe ku. Fa batha junudahu, sai ya watsa rundunoninsa a cikin sansanin ƙasa, ya ce ku je ku noma me yake faruwa, a je a yomin bincike miye silar ɗaukar wannan hukuncin da Allah ya ɗauka. Da suka fito suna tafiya suna yawo a doron ƙasa, sai suka tar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana karanta alƙur'ani. Sai suka kuma suka ce wa watan Iblis, mun tarar da Muhammad yana sallah yana karatun alƙur'ani. Ya ce ai watan ruwa ba sa tsami banza ko? Ya ce wannan shine dalilin abin da ya sa Allah yake jefa ku da wannan tauraron. Jama'a mun fahimta? To shine mala'iku suka su shedan suka ba da labari a suratul jinni, watan sun ba da suka ce wa anna lamasna samaa.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa anna kunna naq'udu maqa'ida.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Faman yastami al'ana.
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa anna la nadari.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Shi yasa ce wa anna lamasna samaa, mu mun kasance wato mun yi ƙoƙarin haurawa cikin sansanin sama domin mu jiyo wahayi. Fa wajadnaha, sai muka tarda ita sama muli'at shadidan harsan shadida. Ubangiji ya sanya mata matakan tsaro masu girman gaske. Allah ya kawo tsaro na gidan gaba, Allah ya sanya a cikinta.
Wa shuhuba, kuma ga bela Allah watan taurarun da ake jefa su da ita. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam, mun kasance a baya muna takawa mu je mu samu wuri mu zauna mu saurari abin da ake gaya wa mala'iku. Faman yastami al'ana, amma fa a yanzu duk wanda ya yi da gangancin haurawa sama dan ya ji abin da ake gaya wa mala'iku, ya ji lahu shihaban rasada, to zai samu watan tauraron da zai ƙone sa. Suka ce wa anna la nadari a sharrun urida biman fil ard, mu mun kasa gane karatun, wai sharri ne Allah yake nufi da bayonsa a doron ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko Allah subhanahu wataala ya so su da alkhairi ne a rayuwa. Jama'a mun fahimta? To da haka Allah ya ce wa hifzan min kulli shaytanin marid, Allah ya ce dan mu ba da kariya watan da kowane shaidan wanda yake kangararre dan ta'adda wanda yake watan ya kware wajen iya makeci. Sai Allah ya ce
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la, su shaidanu ba sa tafiya don jin shaida watan jin abin da ake sabkarwa mala'iku na wahayi, domin ana baiwa mala'iku wahayi ne a sama. To idan aka ba su wahayi watan za su dinga mitin akan ababe na rayuwa kakin a kawo wahayin. To Allah ya ce wa an la yasma'una ila al-mala'il a'la, a yanzu fa ba sa da ikon takawa su je sama domin su ji abin da ake gaya wa mala'iku har su zo su kawo bokayi a rayuwa. Allah ce wa yuqdhafuna, ana jefar su min kulli janibin, daga kowane ɓangare. A duk inda mashedan ya taka, jinni ya taka dan ya samu wani labari a sama, Allah ce ta kowane ɓangare akwai tsaro na musamman da musu Allah muka sanya wa sama. In ya taka, Allah ce za mu jefe sa da watan abin da ya shafi tauraro sai mu ƙonar da shi a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Allah ce illa man khatifa al-khatfata.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ce duhura, wannan kora ce ta musamman da Allah subhanahu wata'ala yake musu. Allah subhanahu wata'ala yana korarsu ne daga sauraron abin da ake baiwa mala'iku labari a kansa, kamar da wato Imamu Tabari ya faɗa. Allah ce walahum azabun wasib, suna da azaba wato wadda ba ta yankewa, shine azabun wasib. Walahum azabun wasib, suna da azaba wadda ba ta yankewa a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Domin wannan tauraron yana ƙone su ne a rayuwa. Shi zaka ga wata rana in kana kallon sama sai ga wani tauraro ya to fiyu, wallahi ya hino kiliya, wato ya hino kiliya ne abin nan gaggawa a rayuwa. Tauraron da yake Allah yake jifar shi da shi ya fi nokiliya da take tarwatsa ababe saurin tafiya a rayuwa. Sannan kuma ita in ta zo aljanin take ƙonewa baki ɗaya tana ƙone shi. Don ka san Allah watan gwani ne a cikin al'amuransa. To Allah ce walahum azabun wasib, suna da azabar da ba ta yankewa tun daga nan duniya sai an je alkiyama. Sai Allah ya ce illa man khatifa al-khatfata, sai wanda yayi da ganganci watan ya kutsa dan ya ji wani abu ya laɓe, to shi ma ba kare shi za a yi ba. Allah ce fa'atba'ahu shihabun thaqib, sai mu turo masa da wani irin bela, watan wani irin bela wanda zai karya shi ya ƙone shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce to fastaftihim.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Bal ajibta.
بل عجبت ويسخرون.
Wa idza dhukiru.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza ra'aw.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Allah yake cewa fastaftihim, ya annabin Allah, annabi Muhammad. Kadibi yadda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don girmama annabin Allah. Wallahi Allah yana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce fastaftihim, annabin Allah tambaye su fatawa, je kai musu fatawa, je ka tambaye su. Sunan annabi fa Allah boyewa yayi, Allah bai kira shi ba, kai Muhammad ba a kira shi ba. Idan an nuna maka cewa annabi mutum ne mai kima da daraja, kai ma ka karrama sa, ka girmama sa. Sai a waye gari yau ƙananan yara da ko tsarki ba su iya ba su fito suna kiran sunan annabi suna rawa, wai da sunan ana yaba annabi.
Allah ya ce to fastaftihim, kai annabin Allah ka tambaye su, ahum ashaddu khalqa. Yanzu kafiran suka karyata Allah subhanahu wataala, suka ce in an mutu babu tashin alkiyama, babu wuta, babu aljanna. To Allah ya ce yi musu tambaya, ahum ashaddu khalqan, yanzu su ne suka fi tsanani wuyar halitta, amman khalaqana, ko mu abin da musu Allah subhanahu wataala muka halitta? Ka tambaya mana su, wai shin su ne suka fi watan wuyar halitta ko abin da Allah ya halitta, irin sammai guda bakwai da kasai da kuma mala'iku da duk irin abin da Allah ya yi bayani a rayuwa? Allah ce tambaye su, da ku da mala'iku wanne ne wuyar halitta? Mala'iku da haske aka yi su, ko kuma wa da taɓan laka? Ka dibe da aka yi saman nan da ƙasa. Sai Allah ce inna khalaqnahum min tinin lazim. Idan ba su sani ba, kai annabin Allah faɗa musu yadda aka halicce su. Inna khalaqnahum, musu Allah mu ne wanda muka halicce su, min tinin lazim, daga watan ƙasa cabo wanda yake karɓa, wanda yake da bawa, yake watan gamewa da juna, wanda kamar ka an sa mashi iman yana haɗuwa da juna. Allah ce musu Allah mu muka halicce su da wannan abun. Wata rana ɗaya daga cikin al'a'immal arba'a yana ƙaramin yaro, in ban manta ba ko ya zamanto Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbali, sarkin garin sai ya biya, ana ta kamba masa, ana ta girma masa irin abin da sarakai suke so. To shi bai yi ba, sai sarki ya sa aka kira sa, sai ya ce baka san ni ko waye ba? Ya ce ƙwarai ko ni na san kai waye. Sai ya ce waye ni? Sai ce kai ne wanda Allah ya halitta da ɗigon mani, sannan kuma ƙarshen ka za ka kasance ƙasusuwa abin narkewa. Ya ce wallahi ka sani. To shine Allah ce inna khalaqnahum min tinin lazim, musu Allah mun halicce su daga watan caɓan laka wanda yake lazim, wanda yake haɗuwa da juna. Sai Allah ya ce bal ajibta, ya annabin Allah kana mamaki irin yadda Allah ya yi al'amurra kuma ga mutane suna ƙaryatawa. Allah ya yi su, ya yi musu duk abin da suke amfani da shi a rayuwa. Wa yaskharu ne kuma su kuma suna maka izgili game da da'awarka da karantarwa a rayuwa. Manzon Allah akwai shi da tausayi, abin yana ba mu annabin Allah mamaki, taya mutum zai kafirce wa Allah da ya yi ka tun babu ka, mahaifiyarka ma ba ta san za a yi ka ba, sai Allah ya yi ka, ba su sani ba, ba su bai wa Allah gudunmuwa komi ba, ya maka sama da ƙasa, ya maka kasuwanci, maka abokanai, ya maka komi a rayuwa. To annabi yana mamaki iri da bawon Allah zai kafircewa Allah subhanahu wataala. Wa yaskharuna, su kuma suna wa manzon Allah izgili game da abin da manzon Allah yake faɗa. Sai Allah ce wa idza dhukiru la yazkuru, idan aka yi musu wa'azi, aka tunatar da su girman Allah subhanahu wataala da ikon Allah subhanahu wataala, Allah ce la yazkuruna, su ba sa tuna, ba sa amfanuwa da wannan wa'azin, ba sa tuna wannan, ba sa ganewa, ba sa ɗaukar wa'azin. Wa qalu wa idza ra'aw ayatan, Allah ce da suka ga wata aya, yastaskhiruna, sai su dinga wa manzon Allah izgili game da wannan ayar, suna wa annabi izgili. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsira wa manzon, ya tsira yi ma annabi izgili, ya ce qul afa billahi wa ayatihi kuntum tastakhzi'un qad kafartum ba'da imanikum. Da kai wa manzon Allah izgili to ka fita ga da'irar musulunci, ko da kai musulmi ne. Dan an maka cewa annabi mutum ne mai kima da daraja ka gaba da cikin halittun Allah baki ɗaya ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba halitta mai daraja kamar shugaban halitta annabi Muhammad. Wa damma ilahu ismuhu lismihi, ko Allah ya haɗa sunansa, shi sunan Allah da sunan annabin Allah. Iz qala al mu'azzin fi iz qala iz qala al mu'azzin fi salati khams, na manta baitin yadda yake. Duk kiran sallah sai an ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Wannan ba daraja bace in an kira sunan Allah sai an kira sunan manzon Allah. Yace fazul arshi mahmudun wa hadha muhammadun. Shi Allah shine Mahmud, abun da ya kamata a yaba. Shi kuma wannan muhammadun yababbe ne, Allah ya yabe sa, bai buƙatar ko dole ya yabe Allah ya yabe sa. Ba har Allah ya ce ba huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Sai ce Muhammadun
محمد رسول الله.
Hasbuka. Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shi Allah shi ya turo dan aikensa da shari'a, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu ala ad-dini kulli, dan Allah ya bayyanar da shi ya daga shi akan kowane addini, walau karihal
وكفى بالله شهيدا.
Wa kafa billahi shaida, Allah ya isa ya zamanto mai ba da shaida akan wannan. Sai Allah ce Muhammadun Rasulullah, annabin Allah Muhammad Manzon Allah ne. Wannan shaida ba ta isa ba, wannan ba yabo ba ne. Allah ya datar da mu. To shi sai Allah ya ta wa qalu
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce wa qalu, sai suka ce annabin Allah, in hadha, lalle wannan abun da ka zo da shi, illa sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne gashi dan kawai. Mi suke nihi? Irin abun da Allah ya yi manzon Allah na mu'ujizozi, irin abun da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai sihiri ne. Na cikin abun da ya faru da annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ayoyi da yawa sun fita. Daga ciki dutse yawo manzon Allah sallama, dutse yawo manzon Allah sallama. Gashi kuma ga kafirin da ya zo annabi masa wa'azi bai ji ba, manzala ce mai kai je ka ce ma wancan dutsen ni annabin Allah, itan ni annabin Allah ina kiran shi. Ya zo bai yi musu ba, kafiri a kauye a cikin daji ya ce ma ice ya shajara, ya ke wannan itaciyar, wancan ya ce shi annabin Allah ne yana kiranki. Malam nan take ta karɓi kiran annabin Allah, sai ga itaciya ta fisge daga cikin ƙasa ta tako wajen shugaban halitta. Ya ce mata wake itaciya ni wane ne? Ta ce anta rasulullah, kai annabin Allah ne. Ya ce masa ya akwai ja? Ya ce wallahi na yarda. Annabi sallallahu Allah ya masa mu'izoji da yawa. Gashi an je wajen wani yaƙi, ruwa suka kace wa sahabbai ruwa, ana cikin zafi da kishirwa, sahabbai na da matsanancin buƙata wa ruwa, da kyar da walhau aka samu kofi ɗaya na ruwa. Annabin Allah ya sanya hannunsa a cikin wannan ruwa, sai ga ruwa suna fita ƙarƙashin yatsar shugaban halitta. Sahabbai suka sha, aka yi arwalla, aka yi sallah, aka ci, aka wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi baƙi babu abinci, Abubakar Siddiq na tare da manzon Allah, aka zauna ana cin abinci. Abubakar ya ce wallahi na ga lokacin da sai ka ɗibo loma, ka ɗibo loma ɗaya ka sa a bakin ka, kuma ka kinka mai do hannunka ta dawo hurinta. Duka wannan mu'jizoji ne suka ce wa manzon Allah, to wannan ai boka ne, in ba boka ba wa zai iya wannan abun? Duk irin duka wannan suka ce bokanci ne. To Allah ce wa idza ra'aw aya, idan suka ga wata aya daga cikin ayoyin Allah, yastaskhiruna, sai su dinga wa manzon Allah izgili. Sai Allah ya ce wa qalu in hadha illa sihrun mubin, sai ce wannan sihiri ne mubin bayyananne wanda yake bayyane. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Aw aba'una.
أوآباؤنا الأولون.
Qul na'am.
قل نعم وأنتم داخرون.
Fa inna ma hiya jazra.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Allah ya ce a idza mitina, sai su dinga cewa ko suna cewa yanzu idan muka mutu, sun tabbatar fa sai sun mutu, amma abin da ba su yarda ba shine za a tashi bayan an mutu. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce na daga cikin abin da zai taimaka maka ka daina sabon Allah a rayuwa, ka tuna cewa mutuwa za ka yi kuma Allah zai tsaye da ka gabansa. Idan mutum yana tuna wannan a rayuwa zai rage sabon Allah. Suka ce a idza mitna wa kunna turaba, yanzu idan muka mutu muka zamanto ƙasa, a inna lamab'uthun, wa idza da kuma kasusuwa, a inna lamab'uthun, Allah zai tayar da mu. Aw aba'una al-awwalu, hadda uwayenmu kakanninmu suka gabata da muka ta jin labarin su adawa, samudawa, su waye, duk hadda su Allah zai tayar. Sai Allah ce kul, ka ce da su ya annabin Allah, na'am, kware da gaske, eh al'amarin zai faru, ku da kakanninku sai Allah ya tayar da ku. Kuma ba tashin kaɗai ba, wallahi akwai hisabi, akwai mizani, akwai sirati, akwai aljanna, akwai huta. Wa antum dakhiruna, a wannan lokacin kuna kaskantattu, kuna walakantattu gaban Allah subhanahu wataala.
Dan ba wanda zai iya tsayawa gaban Allah da cinansa guda biyu. Sai Allah ce fa inna ma hiya jazaratun wahida. Yadda al'amari yake, tsawa ɗaya ce Allah zai yi, ma'ana busa ne kawai za a yi a kafo, sai ga sunan. Allah ce fa idahum yanzurun, sai ga sunan suna ganin juna ana mutuwa kawai, shikenan. Allah ya dace da mu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, idan ta mutuwar ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Babban al'amari a rayuwa ka mutu da imani. In ka mutu da imani, duk abin da zai zo bayi mai sauƙi ne. Amma idan mutum ya yi sake ya bar wannan duniyar bai mutu da imani ba, billahi lazi ya je kiyama sai ya yi ganga buguwa. Kusan ganga ko? To sai ya fi ganga buguwa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin karatunmu. Abinda muka ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna.